1446, wanda kuma kamar yadda aka sani muna karatun littafin nan mai suna Al-Muyassaru fi sharhi thalathat al-usul wal qawaid al-arba, wato littafin da aka sauƙaƙe a cikin sharhin asulla guda uku da dokoki guda huɗu wanda ya wajaba kowane musulmi ya san su. Kuma a cikin taimakon Allah, karatunmu da ya gabata mun tsaya ne akan tsokaci akan abin da ake cewa arraja, wato ƙauna da fata. To za mu tashi kuma akan wannan gaba ɗin insha Allah ta'ala. Mala ya ce arraja'u thalathatu anwa. Shi raja'i kamar ƙauna haka na tabbato wani abu kashi uku ne. Nau'ani mahmudani wa nau'un madmum. Akwai nau'i guda biyu waɗanda abun yabo ne su, akwai kuma ɗaya abun zargi ne. Malati fal mahmudani, ƙauna wadda take abun yabo guda biyu, misalin ta ya ce rajulun amila bi ta'atillah, mutum ne yayi aiki akan yi ma Allah da'a, ala nurin min Allah, kuma yana aikin nan akan haske daga wurin Allah. Mai haske daga wurin Allah bisa karantawa ta Alqur'ani da sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Fa huwa rajil li thawabillah, to sai ya zama yana ƙauna na ya samu lada wajen Allah. Wa rajulun, sai kuma wani mutum shi kuma aznaba dhunuban, yayi tabka zunubai masu yawa, thumma taba minha, sai kuma ya tuba daga wannan zunubai da ya aikata. Ka yi ɓanna kowace iri, amma yanzu ka zuciyarka ta rauraya, ka ji tsoron Allah, ka tuba. To wannan tuba ɗin fa huwa rajil li maghfiratillahi ta'ala, yana ƙauna na samun gafara Allah, wa afwihi wa ihsani, da samun rangwame na Allah da kyautatawa Allah, wa judihi, da kyauta ta Allah, wa hilmihi wa ƙarami, da hankurin Allah da kuma karamcin Allah. Duk wanda ya zunubi ya tuba yana da ƙauna ga Allah ya yahi masa, yana ƙauna ga Allah ya mai gafara. To kun ji ƙauna guda biyu. Yace fal awwalu raja'ul amilin, na farko ita ake ce ma ƙauna ta masu aiki. Ƙauna ba ka yi ƙauna ba ka aikin komai ba, ƙauna ta masu aiki shine allazina amilu a'malan salihah, waɗanda suka yi aiki nagari, suka yi ayyuka nagari, wa rajau Allah an yataqabbala minhum al'amal as-salihah. Duk wanda ya aiki nagari yana ƙauna ga Allah ya karɓi wannan ayyuka da ya nagari, kamar yadda Allah ya ga mana a cikin Alqur'ani ya ce innal ladhina amanu, lalle waɗanda suka gasganta Allah da manzo, wallazina hajaru, waɗanda suka yi hijira tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wajahadu fi sabilillah, kuma duk inda Annabi ya ta wajen ɗaukar kalmar Allah, wajen yaƙin kafirai da su, ulaika yarjuna rahmatullah. Sai Allah ce waɗanda suke da wannan siffa to su ne masu ƙaunar rahmar Allah. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne ko mai jinƙai. Malati wa hadhihi al-aya, wannan aya da aka karanta yanzu wadda tana cikin suratul Baqara aya ta 218, ya ce awdahul ayati, ya ce aya mafi bayyanuwa ala anna almu'mina ya'malu wa yarju rahmatallah, akan cewa mu'mini yana aiki kuma yana ƙaunar rahmar Allah. Domin haula ya amanu, waɗancan sahabbai da aka ambata sun yi imani, wa hajaru kuma sun yi hijira, wa jahadu kuma sun yi yaƙi tare da Annabi, wa ma'a zalika, tare da cewa duk sun yi wannan tare da Annabi, lam yu'jibu bi a'malihim, basu rudu da aikin su, ce ai ina, ai mu dole sai Allah ya karɓa, yanzu mu je ayi yaƙi a sassare mu ayi kaza, ko mu ba iyayen mu ba kowa na mu bi Annabi sallallahu alaihi wasallam daga garin mu Makka mu koma Madina, ai mu dole ma sai an karɓi aikin. Basu yi wannan ba, suna dai ƙauna, suna fata, suna ƙauna ga Allah. Bal innahum yarjuna rahmatallah, suna ta ƙaunar rahama Allah. Hadha huwa raja'ul amilin, wannan shine ƙauna ta masu aiki. Kaga sun yi imani, sun yi hijira, sun yi jihadi, kuma suna ƙaunar rahama Allah. An fahimta ko? Kaga sai da suka yi aiki sannan suka yi ƙauna. Ita ake ce ma ƙauna ta masu aiki. Wathani, na biyu cikin dai raja'i wanda a abun yabo, wannan na farko abun yabo ne. Na biyu raja'u ta'ibin.
Ƙauna ta waɗanda suka tuba. Wa huwa raja'un sahih, shi ma ƙauna ce ingantatta. Kaman asrafa ala nafsi bidhunubi wal ma'asi, kamar wanda ya faifaye ya wuce wuri wajen aikata zunubai da sabo, yayi zunubai, yayi ayyuka can da ba su da iyaka na banna, amma wa taba ila Allah, sai kuma Allah ya sa rahma cikin zuciya ta, ya tuba zuwa ga Allah. Wa raja'a ila Allah, ya koma ma Allah. Wa anaba, ya maida al'amari ne zuwa ga Allah. Wa yarju anna Allah yataqabbalu tawbata, yana ta ƙauna Allah ya karɓi tuba tai. Ga yayi banna ba iyaka, amma kullun ƙauna yake Allah ya karɓi tuba tai. Aikin nan da ya na banna yana ƙauna dai, ba ya yanke ba ne, ƙauna yake yi. Bai ce ai dole ba sai Allah ya karɓi tuba ta, a yana ƙauna Allah ya karɓa. Kamar yadda Allah ya alƙawari a cikin Alƙur'ani ya ce, ya Muhammad, ka gaya musu, ya ibadiyal ladina asrafu, ka yi kira, ka yi shela, ka ce ya ku bayin Allah waɗanda suka wuce gona da iri, ala anfusihim, akan kawunan su ga banna, sun yi banna ba ta da iyaka. La taqnatu min rahmatillah, Allah ce kada ku yanke ƙauna daga rahmar Allah. Ba wata banna da za ka yi ko mice ce bayan ƙasa, in dai ba mutuwa ka yi ba ko shirka ce, in dai ka tuba ga Allah, Allah zai yahi maka. Domin inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Allah ce kowane irin zunubi ne yana yafe shi. Annabi aka ce yayi shela ga bayi waɗanda suka mabannata, kada ko yanke ƙauna ga rahama Allah. Kada ka ce ai ni shikenan na kama banna turin da ni na yi bannata ta yawa, ai ga irin wayo da ni Allah bai yafe min. A'a, ko wace iri Allah yana yahewa in dai ka tuba. Domin inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Allah yana gafarta zunubai baki ɗayan su. Innahu huwal ghafurur rahim, shi Allah mai gafara ne ko mai jin kai. Wani waje Allah ya ce wallazina idza fa'alu fahishatan, waɗannan idan suka aikata alfasha, kowa sa abin da alfasha dan ta kuma kamar Hausa, aw zalamu anfusahum, ko sun ka zalunci kawunansu, zakarullah, za su tuna Allah. Yayi zina, yayi luwaɗi, ya sha giya, yayi sata, yayi ƙarya, yayi kaza, ga sunan dai kalolin sabo ne ba su da iyaka. Sai ya tuna Allah, kai ai Allah bai son abun ga. Sai ce astaghfirullah, astaghfirullah, yayi istighfari ga baki da kuma istighfari a aikace. Fastaghfaru li dhunubihim, suka nemi gafar Ubangiji ga zurban da sun kai. Sai Allah ya ce wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, wa ya isa ko gafarta zunubi in ba Allah ba? Ai babu wanda ya isa, ba mai iya gafarta ma in ba Allah ba. Duk wanda ya ce ma wani yana gafarta ma, to wallahi ƙarya ya kai. Ba mai gafara in ba Allah ba. Duk wanda ya ce ma wani na gafarta zunubai ba Allah ba, to dan fara ce yake so ya maka. Don Allah ga ya ce wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, wane ne ka gafarta zunubai in ba Allah ba? Walam yusirru ala ma fa'alu, sannan cikin sharuɗan tubar da sun kai ba su doge ga banna ba. Ya istighfari, ya bar wannan abun. Dama malami Akhdari ya ce wa niyyatu alla ya'uda ila dhanbi, cikin sharuɗan tuba annadamu ala ma fata, mutum yana dama abun da ya wuce. Sannan ya niyya Allah ya'uda ila dhanbi wa an yatruka al-ma'siyata in kana mutalabbisan biha. Yanzu mutum ya bar saban shikenan. Giya ce ka sha, kake ganin cewa rahama ta shiga ta Allah, ka tuba, to ka sake zuwa gidan giya. Abokan ka mashaya giya ka rabu da su har abada. To shikenan, alama kaya tuba ta gaskiya kenan. To shi ne Allah ce walam yusirru ala ma fa'alu, bas doge akan abin da suke aikata ba, wa hum ya'lamun, su doge kuma sun sani. To shikenan, ba magana karɓa musu kuma kenan. In kana so Allah ya karɓi tuba ka yayi maka, to abin da duk ka bari ka bashi baya kenan har abada. Ita ake ce mata tawbatan nasuha. To wannan shi ake ce maraja'i. Duk wanda ya haka kaga yana ƙauna, don ya ji Allah ya ce kaza, yana ƙauna Allah ya karɓa masa. Hadisi ya inganta daga Abu Sa'idin Sa'ad dan Malik dan Sinan Al-Khudri, Allah ya ƙara masa yadda, yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari. Wannan hadisi mun faɗe shi a karatunmu da ya gabata, amma za mu maimaita shi. Annabi ya ba sahabbai labari, ya ce ya kasance daga cikin jama'a da suka gabace ku akwai wani mutum wanda ya kashe mutum 100 ba ɗai. Sai ya tambayi wane ne mafi ilimi a bayan ƙasa. Sai aka nuna mai wani wato mai yawan bauta, ba malami ba ne, mai yawan bauta daban, malami daban. Ana samun mai yawan bauta ko malami, ana samun mai yawan bauta ba malami ba ne, ibada kawai yake, yana ƙoƙarin salloli, yana kaza, amma bai da wani dogon ilimi.
To kaga bai ɗaya da wanda adda sani. To shi yawan ibada ne gare amma bai da ilimi, sai aka ɗauki cewa malami, sai aka tura shi zuwa gare. Ya zo masa ya ce, akramakallahu, ni ne da kake gani na ya ɓanna ba iyaka, cikin ɓanna ta hanna kashe mutum 100 ba ɗaya, ina da tuba? Sai ce masa, ina, ai ba ka da tuba. Ko da guda aka kashe ai ba ƙaramin bala'i ba ne, ba dai 100 ba ɗai, ai ba tuba shikenan, kai ka da ka halaka kanka. Sai ce ta tun halaka na bari in cike da kai. Sai ɗauko ƙaya yanke shi, ya cike 100, saboda ya ga mai babu tuba. Tunda babu tuba ga shikenan sai cika da ɓanna ce, tunda ya riga ya faɗa ba mahita. Amma dai da yake Allah ya nufe sa da rahma, bacin ya kashe ya cike 100, amma dai yana ta ganin cewa an yana yi a ce ba a yake min. Sai ya sake tambaya shi dai a dai gwada mai wani malami kuma. Sai aka gwada mai malami na Allah masani. Sai ce akar maka Allah, nan da ka gani mabannaci nake, ba abin da mai ba a bayan ƙasa. Cikin bannata mutum 100 ne kashe, rayin irin nawa irin naka mutum 100 ne kashe. Ina da tuba? Sai malami ce mai kware ku kana da tuba. Wa ya shiga tsakanin bawa da ubangijinsa? Ai babu shi. Kana da tuba, amma ina da shawara zuwa gare ka. In taliq ila ardi kaza wa kaza, ya ce ya koma ƙasar kaza da kaza, ko ka je gari kaza ko ka je gari kaza, nan ka riga ka banna ta yawa. A wancan garuruwa da na ga maka, ya ce fa inna biha unasan ya'buduna Allah ta'ala, akwai wasu mutane da wani da wani ba su da aiki sai ibada Allah. Ka je can tare da su, fa abudillaha ma'ahum, ka je ka bauta ma Allah tare da su. Wala tarji ila ardika, kada ka yadda ka dawo ga ƙasa din, ka riga ka banna ta yawa cikin ta. Fa innaha ardu su'in, ta zama mugunyar ƙasa kai gare ka. Fantalaqa hatta idza nasafa tariq, shikenan ko sai ya tahi, sai da ya kai rabin hanya, atahu al-maut, sai ga ajalinsa yayi. Faqtasamat fihi mala'ikatu rahma wa mala'ikatu al'azab, sai mala'iku su rinka jayayya, ga mala'ikun rahama ga mala'ikun azaba. Dama kowane mutum su a gare guda zarin jaye guda. Kowane mutum Allah ya tanadi mala'ikun rahama gare da mala'ikun azaba. Kowa ayyukan ka zuwa ja guda ja guda, ayyukan da kai su za su sa guda da jaye guda. In ka aikin alkhairi, salloli hake yi, kana ibada, kana kaza, shikenan mala'ikun rahama za su jaye mala'ikun azaba. In ya zan baka da aiki sai bana a bayan ƙasa, to mala'ikun azaba za su rinjaye mala'ikun rahama a kanka. Sai garu gaba ɗaya sun zo suna jayayya, kowa na cewa ni adda shi. Faqalat mala'ikatur rahma, mala'ikun rahama suka ce, ja'a ta'iban muqbilan biqalbihi ila Allah ta'ala, ay mu adda shi, dan ya riga ya tuba kuma ya koma ya huskanci Allah, saboda haka namu ne. Wa qalat mala'ikatul azab, mala'ikun azaba sun kace, innahu lam ya'mal khairan qat, ai bai taba alkhairi ko guda ba, bai taba sallah ba, bai taba komai, bai bana alkhairi, dan za ku ce naku ne. Fatahum malakun fi surati adamiyyin, sai Allah ya aiko wani mala'ika da siffar dan adam. Faja'aluhu bainahum, suka sanya shi zama hukunci tsakanin su. Faqala, sai wannan bawan Allah ya ce, qisu ma bainal ardain, ku yi kiyasan abin da tsakanin ƙasa biyu, da inda ya baro da inda zaya. Fa ila ayyatiha kana adna fa huwa lah, duk inda yafi kusa to ita attashi. In inda ya baro yake kusa garai, to shikenan kuna azaba ku karbai. In inda zai ta yafi kusa, to na rahama ku karbai. Faqasu, suka yi qiyasi, fa wajaduhu ila adna al-ardi allati arada, sai suka ga yayi kusa ga inda zaya. Fa qabadatu mala'ikatur rahma, shikenan suka yadda hukunci, mala'ikun rahma suka karbai. Kun ga wannan, wato saboda ƙauna da yayi, ya yadda ya tuba ga Allah, kuma an faɗa mai shikenan ya kaunaci Allah, ya hima, ya bi hanyar zuwa inda rahama take, sai Allah ya karɓi cikin rahama. Malaka fa tabayyana mimma taqaddama min al-ayati wal hadith anna alladhina tabu ila Allah wa hum yarjuna an yataqabbala Allah tawbatuhum. Yace waɗanda suka tuba zuwa ga Allah suna ƙauna an yataqabbala Allah tawbatahum, Allah ya karɓi tubarsu. Faraja'uhum raja'un sahih, wannan raja'i da sun kai shi ma ibada ne. Kai raja'i na ƙauna ibada ce, to ƙaunar su ƙauna ce ingantatta. Saboda me? Li'annahum haqqaqu tawbatahum bil amal, sun tabbatar da tubarsu da aiki. Wannan aiki kuma as-salih nagari, kamar yadda Allah ya ce illa man taba, sai fa wanda ya tuba, Wa amana, kuma yayi imani, wa amila amalan saliha, yayi aiki nagari, fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasana. Wannan ƙaunar da kai shi yanzu wanga bawan Allah sai a ce wace ƙauna yayi, wani aiki yayi, dan Allah ya ce sai wanda ya tuba. Kaga ya tuba, wa amana, yayi imani, wa amila amalan salihan, suka ce wani aiki, to wannan ƙaunar da yayi aiki ce, yayi aiki nagari dan ya kaunaci rahama Allah, shi yasa haye da ya tahi. To sai Allah ce fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasan, duk zunuban da ya Allah zai Musa ya su koma alkhairi. Yanzu ba gashi bai aikata komai ba ko, to bannan nan da ya gaba ɗaya Allah zai mai da ta alkhairi. Kashe wannan da ya mutum 100, kowane mutum za a lullunka mai lada saboda ya tuba. Shine yubaddilu Allahu sayyi'atihim, miyagun ayyukan da suka yi saboda sun yi ƙauna ta kware wurin Allah, to Allah shi an yi ƙauna ga wanda cancanta ayi ƙauna din, zai Musa ya abun ko ya koma alkhairi. Saboda haka duk sanda ka tuba, ka yi banna ba ta da iyaka, ka tuba ma Allah tuba ta gaskiya, to duk banna da kai za ta koma alkhairi. Mamakin a ga zunubai sun taru ko ya ji alƙiyama ce ga zunubai, to duk za su koma alkhairi. Wannan magana ce ta Allah, yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Abinda abbala'i ka mutu baka tuba ba, to ita shirka ce, in ka mutu baka tuba shikenan wannan an rufe ƙofa. Amma duk bannar da kai kan mutu baka tuba akan ta ba, to za a tara su ne su kuma ga banna ga alkhairin da kai, sai a ga wayar rinja, wanda ya rinja shi za a duka. In alkhairin ka ya rinja sharrin ka, to shikenan aljanna kai. In sharrin ka ya rinja alkhairin ka, wuta ce. Amma in akwai shirka cikin bannan nan da kai, to shikenan kuma inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih. Shi yasa shirka take da bala'i, shi yasa kullum ake karantar da tauhidi dan a kautar da mutane daga yin shirka. Yace athalithu, yanzu mun ji ƙauna guda biyu, ƙauna ta masu aiki, ƙauna ta masu tuba, su ne a abun yabo. Kai aiki na kware, kai sallah, kai zakka, ka kaunaci Allah ya karɓa. Kai banna ba iyaka, ka tuba ma Allah, ka kaunaci Allah ya karɓa. Wannan ƙauna guda biyu kenan. Wa'annan duk shari'a ta yarda da su. Sai ƙauna ta uku, wanda mallam ya ga mana cewa dama uku ne, biyu abun yabo, guda abun zargi. To ta zargi ce za a ga mana. Yace ƙauna abun zargi, wa huwa raja'ul fasid, shine ƙauna batatta. Wa huwa raja'ul ladhi laysa ma'al amilin wala ma'at ta'ibin, wanda bai cikin wa'ancan, bai cikin waɗannan, bai cikin masu aiki, bai cikin masu tuba. Wa inna ma huwa ma'al mutamannin, yazan kawai shi guri ɗaya kai, da an ce aljanna ce Allah ya samu aljanna, bai koyi ba. In an kira sallah ya kama sharake te ko ina bai zuwa, amma da an ce aljanna ce da mu ciki, to wannan guri kenan. An fahimta ko? Wa gharratuhumul amani, da Allah ce wannan guri ya ruɗe su, to shine yana ta gurace gurace na shirme. Wa gharrahum billahi al-gharur. Kana son Allah ya sa haka za kana ƙauna, to yi aiki. Kana banna, to bari banna, kai ƙauna Allah ya karɓan ma tuba da kai, to ita ƙauna ta kware. Amma baka yi komai ka ɗauki ƙauna, to shikenan kai abun zargi. Kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abu Ya'la Shaddad dan Aus, Allah ya kara masa yadda, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-kayyisu, Annabi ya ce al-kayyisu, mai hankali mai wayo, man dana nafsahu, wanda ya kaskantar da kai ne, bai girman kai ba, bai rudu da aiki ne ba, kullun tawazu ya kai, shine al-kayyis inji Annabi. Wa amila lima ba'da al-maut, yayi aiki don abun da a bayan mutuwa. Sallar da muke yi, da azumin da muke yi, da zakar da muke, duk muna yin da abun da a bayan mutuwa. Dan da ka mutu ba abin da zai ma amfani sai aikin. Shi yasa Annabi ce wa amila lima ba'da al-maut, yayi aiki don abun da a bayan mutuwa. Annabi ya ce wal ajiz, shi ko ƙasashe, gajiyayye, gafalalle, rabkananne, man atba'a nafsahu hawaha, wanda ya biye marai ne abin da take so. Mafi yawa ita rai ba ta kai ka gaban ƙwarai. Dole bai ma son rai ne, to ya fada halaka. To ya zama duk abin da ranka yana ma yana su zaka bi. Wa tamanna ala Allah al-amani, Annabi ya ce kuma ya azama Allah gurace gurace. Me ya azama Allah gurace? Baka yaki ba kawai da an ce aljanna kace Allah ya samu. Ai sai kai aiki. Dan Allah cewa wal asr, Allah ya rantse da zamani, ya ce illal innal insana lafi khusr, lalle mutun jinsi na ɗan adam yana cikin hasara. Inji Allah sai ce illal ladina amanu, sai wanda suka yi imani.
Shi ana ɗaya ko wa amilu salihati, suka yi aiki nagari. To kai baka yi aiki ba, ina imaninka? Me kai ba gwada imani? Aiki. Bai ya ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, a zo sallah ka ce a ku je ku yi ta, ni ba ban yi wannan duke duke. Kuma a zo a ce aljanna ka ce da kai, wallahi bai yi ba. Dole sai ka aiki. Dama shi imani ai qaulun ne bil lisan wa amalun bil jawarih. Abinda imani faɗa ce ga baki. In ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ka faɗi ga baki kenan. To saura aiki. An fahimta ko? Dan ka ce la ilaha illallah baka aiki ba, to baka yi komi ba. Baka yi komi ba. Dan ka ce la ilaha illallah ka zagi Abubakar, ka zagi Umar, to ta ma amfani? Ba za ta yi ma amfani ba. Saboda haka dole ne la ilaha illallah ɗin ta yi tare da aiki. In ka ta yi tare da aiki, to sannan sai ka yi ƙauna. Ka yi ƙauna Allah ya karɓi aikin. In Allah ya karɓi aiki, ka taki don aljanna ka yi. To wannan shi raja'i ɗin shi ake ce ma raja'i na masu aiki. Amma wanda ya zan ba haka ba, bai do wannan ba, ya kama raja'i, to ya yi shirme kenan. Shine wanda annabi ke cewa wala ajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allah al-amani. Malaka fa mithlu hadha, duk mai irin wannan na ƙarshe, raja'uhu raja'un fasid, ƙauna ce ga Allah ƙauna ce ɓatata, ba ƙauna bace. Wallazi yuwaddihu hadha al-mithal at-tali, ya ce wato abin da zai ƙara bayyana ma da wannan misali shine abin da attahi yuwaddihu ar-raja'a as-sahiha wa raja'a al-fasid, ya ce zai ƙara bayyana ma raja'i ingantacce da raja'i ɓatacce. Fa mithlu ar-raja'i as-sahih, ya ce misalin raja'i ingantacce, kamar misali rajulin, ya ce kamar mutum ne, ishtara ardan, ya zo sai gona. Cin gonan nan, wa hafara fiha bi'ran, gonan nan sai gina rijiya cikin ta. Wa akhraja al-ma'a, ya cimma ruwa cikin rijiyar nan. Wa gharasa fiha an-nakhla, ya shuka itace irin na dabino, sauran itace. Wal ashjar, wa ja'ala yasqi hadhihi al-ashjar, sai rinka diban ruwan nan yana kwara ma itacen nan. Bi ma'ana kamar lambu. Ya sai gona mai kyau, ya yi lambu ne, ya gina rijiya ce, yana ba itacen da auren ruwa. Wa marra bihi insan, yana cikin wannan aiki kullum bai da aiki, gari ya waye ya je gona ce ko lambu ne da ya saye, ya gina rijiya, ya rinka ba da ruwa. Sai wani mutum ya ce mashi, wane? Ya ce na'am. Ina kullum kana ta wahala, kullum kana ta ban ruwa, me yasa kake ban ruwan nan? Sai ya ce ai ban ruwan nan da nake yi so nake itacen da nake ba ruwa su girma, ina so su girma su ba da ‘ya'ya, ‘ya'ya na sun ba ni ci za ne, in na ci kuma in ciyar in ba iyalina, in ba iyalina abin da ya rage in sayat. To mala ya ce, fa ma za na ƙulli hadha rajul, me za mu ce ma irin wannan mutum wanda ya yi wannan aiki? Mala ce na ƙulli lahu narju min Allah Allah yukhayyiba sa'yak wa amalak. Za mu ce mai muna ƙauna ga Allah kada ya taɓar da wanga aiki da ka yi, kada ya taɓar da ƙaunarka, kuma Allah ya baka abun da kake ƙauna, domin ka yi aiki, ka yi ƙoƙari, ka bi duk hanyoyin tabbatar wato wannan ƙaunar taka. To wannan shi ake ce ma raja'i ingantacce. Shi addade wancan raja'i na masu aiki da raja'i masu tuba, dan sun yi aiki. To misali na biyu wanda a ɓatacce, malam yana so dai ƙara ba misali don mu gane abin da ake nufi. Yace kamar tsali rajulin marra bi ardin fattaja'a fiha, mutum ne kawai sai ya ga wata gona, sai ɗaya zo ya kwanci da cikin gonan nan, ko ya zaune cikin gonan nan. Duk wannan bawan Allah duk ya zo sai ya ga dai ga mutum nan zaune cikin gona. Kullun gari ya waye ya zo wucewa shi za wani aiki nan, sai ya gane ga nan zaune cikin gona. Sai ce wai kai wane, limadha anta jalisun fi hadha al-makan? Kullun wuce sai an ka zaune cikin gonar. Qala arju an yakuna hadhihi al-ardh ma, ya ce ai gona da ka gani so ne kai in ga dai ruwa na gudana cikin ta. Wa nakhl, kuma ina so in ga manyan manyan itace irin na dabino, wa shajar, da irin su gwaiba da ayaba da komai ina so in gani cikin ta. Fa akul min, sai in ci daga wannan itacen, wa abe, kuma in sayat. Fa qala lahu sa'ilu, sai mai tambaya ta ya ce innaka qulta qawlan ajaba, amma dai ka zo da sabon abu, ka zo da abun mamaki. Kaifa tarju hada, ya za ka yi wannan ƙauna?
Kai ƙauna waɗannan ababe, wa anta lam tahfir, baka gina rijiya ba cikin gonar ga. Lam tahfir bi'ran, ba rijiya a cikin ta dan ba gina ta ba. Wa lam tukhrij ma'an, baka ko cimma ruwa ba, ba gina ba ka cimma ruwa. Wa lam taghrij shajara, baka shiga ko wani icce ba. Fa qala lahu, sai ce ai kai ko inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. Ai Allah ya ce da iko akan komai, saboda kan ni kwanci na zani sai ya haita man da su. Qala lahu sa'ilu, sai mai tambaya shi ya ce mai in haqq, inna Allah ala kulli shay'in qadir, lalle gaskiya ne, tabbas ga magana ba ta da ya uwa, Allah mai iko ne akan komai. Sai dai shi Allah nahu amaraka bi fi'il asbab, ya ce aika tashi ya taimake ka, ka aikata dalilai na ya taimako ka, ba kwance ɗaya za ka yi ba. Wasa'i fiha fi ma yuslihuka, ka yi aiki ga wannan abin da ake so ya tabbata, ga abin da zai gyara ma gonar. Kamar yadda hadisi ya tabbata daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'minu al-qawiyyu khair, mu'mini mai ƙarfi mai tashi ya bida da ƙwanji ne shi yafi alkhairi. Mumini biyu ne sun haɗu, ga mai rauni ga mai ƙarfi, to Annabi ya ce mai ƙarfi yafi alkhairi. Wa ahabbu ila Allah, kuma shi Allah ya hiso, min almu'min ad-da'if, ga mumini da an rago ci ma kwanci. Mumini ne amma ci ma kwanci, wani ko mai ƙarfi ne duk inda aka bida sai ya shiga, to ya alkhairi kuma Allah ya hiso ne. Annabi ya ce wa fi kullin khair, amma ko ne suna alkhairi tunda akwai imani, amma dai wancan yahi. Annabi ya ce ihris ala ma yanfa'uka, ya ce ka kasance mai kwaɗayi ga abin da zai amfane ka. Duk abin da za ka yi ka tabbatar da yana amfani gare ka, duk abin da bai da amfani gare ka kauce mai. Wannan karantawa ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, makaranta ce ta Annabi mai fa'ida. Yace ka yi kwaɗayin duk abin da ya zana da amfani gare ka, duk abin da ka gano bai da amfani gare ka, in kana abu ka yi ƙoƙarin gano to me amfani ga abin gare ni, da ka gano bai da amfani kauce. Sannan Annabi ya ce wasta'in billah, ka nemi taimakon Allah, wala ta'jiz, kada ka kasa. Ko da shi mumini gaba aka so a ga kada bai da tsoro, jarumi ne shi mumini koyo shi yana neman taimakon Allah kuma zai kutsa. Annabi ya ce wa in asabaka shay'un fala taqul law anni fa'altu kana kaza wa kaza. In wani abu ya same ka ba wanda kake so ba, kada ka ce kai ai da kaza na yi da kaza, to shirme kenan, da ya riga ya faru abu. Annabi ya ce walakin ka ce qaddara Allah wa ma sha'a fa'al, qaddara Allah ma sha'a fa'al. Abu ne ake so ga mumini duk sanda ya ƙoƙari, kila kasuwa ce an ci ga kasuwanci, wane yayi riba miliyan kaza ya samu, sai mazan sheka shi ma so wani abu, ko da watsa sai ya wada miliyan kaza shi. An fahimta ko? To abin da ake so gare ka ga ba bai samu abin da yake sai ya ce qaddara Allah ma sha'a fa'al, ai haka Allah ya kaddara abin da ya so ya aikata. Mumini abin da zai ce ya ba mu Allah komi, haka Allah ya tsara. Kada ka ce da dai kaza ne, ah to ai shi wani ko ta na kari ga ani ma da shi ne sau, to bacin an ga abin ya riga ya wuce. Yace fa inna law taftahu amal shaytan, in ka kama law kaza law kaza, da a ce kaza ne da kaza ne, to ka buɗe aikin shaytan, ka buɗe maka kanka kowa ta aikin shaytan. Dan wasu wasu zai ta zo ma ce ai da kaya kaza da, sai ka mance da Allah. To abin da ake so ga mumini ko doshi ya zama jarumi, ya zama gwarzo mai kutsa, ya nemi taimakon Allah. To ko da ka samu akasi, to ka mai da al'amarin kuma ga Allah, dan yana tare da kai koyo shi, dan ka nemi taimakon sa. Ina ba ta mun fahimta. To wannan shi abu na ƙwarai, amma ka yi kwance ba ka yi ba kamar yadda wanga je kwance cikin gona, to shi an raja'i wanda yake abun zargi. Hadisi ya inganta daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kana nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, annabi ya kasance cikin addu'o'insa yana cewa Allahumma ya Ubangiji inni a'udhu bika min al'ajaz, ina neman tsari gare ka ya Allah daga wato kasawa, kada in kasance ƙasashe, eh kwance ci ma kwance, wal kasal, kada in zama raggo mai kasala banda aiki sai bacci. Annabi ka roƙon Allah wa kada ya bari ya zama ƙasashe, kada ya bari ya zama raggo. Wal jubun, kada in zama matsoraci. Mumini ba matsoraci ba ne, ba a son ka zama matsoraci, ka zan kawo mace, ana son ka zan gwarzo. Annabi sallallahu alaihi wasallam an je kururuwa a cikin garin Madina, kowa ya fito tsorace, maza kowa ya tsorace takobi ne, sai ga annabi har ya ce ya gano ya ga ba komai ba ne, ce koma ba komai, kowa ya koma. Annabi har ya riga kowa sallallahu alaihi wasallam. To ana son ka zama gwarzo, da gwarzantaka musulunci ya kawo gare mu.
Da sahabban manzon Allah raggaye ne, da musulunci bai zo gare mu ba. To annabi kullum roƙo Allah kada ka bari in zan rago. Wal bukhl, kar annabi na roƙo Allah kada ya bari ya zama ruwaci. Ruwa abun zargi ce. Allah ya zargi ruwa. Alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhl. Allah yana zargi cewa waɗannan marowata kuma suna umarni da ayi ruwa. Wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsihi. Dole ruwa kai ne yamma ruwa, wallahu al-ghani wa antum al-fuqara. Abun zargi ce ita ruwa. Ba a son ka zama hannunka da hannun yan dambe. Ƙyan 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 baka budawa. Kullum hannunka kai naɗe kuma ga abu ana gani, amma kullum hannu mace, ba a son haka nan. Ana son ka zama mai kyauta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa wasu shigo musulunci da yawa saboda kyauta ta, kuma shi an ga ce mai koyi da shi. To har roƙo ya kai Allah kaka bari in zama ruwaci. Ana son alkhairi gwargwadon abin da Allah ba kaɗan kaɗan baya, ba sai ka tara da yawa ba, kaɗan ina za ta kawo mai yawa. Allah ya sa mu dace. Yace wal harim, ina roƙonka ya Allah kada ka bari in tsuwa tsuwan da zan zama liability ga mutane, in zama rududugagge, shine harim. Kai tsohuwar da ba shi kenan sai dai a kwashe ka kamar tsumma. Yana roƙon Allah ga wannan tsuwa. To kun ga wani addu'o'i da annabi ke ta yi. Wa a'udhu bika min azabil qabri, ina neman tsari gare ka ya Allah daga azabar kabari. Wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat, ina neman tsari gare ka ya Allah daga fitinar rayuwa da fitinar mutuwa. A shahid gare mu nan wurin cikin wannan hadisi, annabi ya ce min al ajzi wal kasali wal jubn. Kasawa, ragwanci, kasala, annabi ya nemi tsari ga Allah da gare su. Saboda ka dole ne ka tashi ka nema, sai ka nema sannan Allah zai taimakon ka. Gari bai wayewa baka da ko ɗari, kai kwancin ka ce ana roƙi Allah, Allah zai bani, kai kwancin ka, to shikenan kaya abun zargi, ba kai raja'i da ƙwarai ba. Shi ake cewa raja'i al-mazmum. Ma tafa bi hadha ta'lamu anna al-ajiz min hadha an-naw'i yu'tabar min al-mutamannin. Wanda ya zanka jiyayye ƙasashe a cikin wannan nau'i, ana wato an ɗauka shi ne cikin masu guri, guri ga Allah wanda ba mai kyau ba. Walaysa min ar-rajin, bai cikin masu ƙauna. La'anna ar-raji ya'mal, mai ƙauna ta gaskiya aiki zai yi, wa yarju, yayi ƙauna. Wal mutamanni, mai guri wanda Allah hana, ya ajiz wa yaksal wa la ya'mal, ya kasa, yayi kasala kuma bai aiki, wa ya tamanna, amma kullum hata ya kawai a bashi. Fa hadha mithlu ar-raja' al-fasid, malaci wannan shine mathalur raja' al-fasid, shine misali na raja'i wanda ke batacce. Malaci fa naw'ul awwal min anwa'ir raja, nau'i na farko daga cikin nau'uka na raja'i, fa huwa raja'ullahi wahdahu ma al-ikhlas. Kai ƙauna ga Allah shi kadai, kana ƙauna ba mai iya baka aljanna, ba mai iya baka lada sai Allah, ka tsalkake niyyar kai don shi. Amma an-naw'u ath-thani min anwa'ir raja, nau'i na biyu nau'ukan raja'i, fa huwa raja'ul makhluqi fi ma la yaqdiru alayhi illa al-khaliq. Kai ƙauna ga abokin halittar ka mutun dan adam irin ka ga abun da ba mai iya ne sai Allah. Shi an nau'i na biyu. Ka kaunaci abu ga wanda yake dan uwan halittar ka ne, yana raye ko yana mace, ga abun da kuma ba mai iya wannan abun shi bai iya yi ne, ko yana raye kuma ko yana mace, sai Allah ɗaya ka iya wannan. Misali raja'ul amwat, ka zo ga kabari ka gurfa ne ka ce ya kai mai kabari wani, ina fata kai man kaza, ya waliyi wani ka sani aljanna, ya waliyi wani ka gafarta mani. To wannan shirka ce babba. Da akwai mai iya gafara in ba Allah ba? Ga aya can ta gabata. Akwai mai isa aljanna in ba Allah ba? Ga aya can ta gabata. To ka zo ga wanda bai iya yin wannan sai Allah ka kama roƙo ne, to ka yi shirka. Jama'a mun fahimta? To shine ya ce kaman ya ati ila qabrin, kaman mai zuwa ga wani kabari, aw dharihi mayyitin, ko kushewa wani mamaci, wa yatlubu minhu yaqul, ya ce masa arju minka kaza, ya kai wani ina buƙatar kaza gare ka, ina buƙatar kaza gare ka. Fa hadha raja'u shirkun fil ibada, wannan ƙauna shirka ce a cikin bauta, ai shirkun akbar, shirka ce mafi girma, tana fitar da mutum daga musulunci. Dan ka nemi abu wurin wani Allah wanda ba mai iya yi ne sai Allah. Allah kare mu. Yace amma nau'u thalith, nau'i na uku min anwa'ir raja, na nau'uka na raja'i, fa huwa ar-raja'u al-mubah, shine wanda ahalat, wa huwa raja'u al-makhluq fi ma yaqdiru alayh. Kai ƙauna ga abokin halitta ga abin da yana iyawa, abin da yana iyawa. Allah ya sa yana da kuɗi ba su da iyaka, Kai ta mai hidima, kai ta ƙauna, ka ce Alhaji don Allah ka taimake ni bana ina so a yi hajji da ni. Kuɗin hajji ko miliyan 100 suke shi kamar kwabo suke gare. Kaga yana da iko akan wannan. Ko Alhaji ina ƙaunar da ya taimaka a sai min gida, a taimake ni don Allah a sai min gida. Ko don Allah a taimaka a sai min abin hawa. Duk wannan ba komai ba ne, yana da iko akan su, to wannan ba lahi ba ne, dan abin da yake da iko akai ne ne. Amma abin da bai da iko akai ne kai ƙauna yayi ma shi, to kai shirka. Ina ba ta mun fahimta. Yace idza kana hayyan hadir, da sharadi ya zama yana raye kuma yana nan qadiran, mai iko ne min al-ins daga cikin mutane, fa hadha la ba sa bi, wannan bai da laifi. Mai gidanka ne, kana ta mai hidima, kana ta aiki, yana biyan ka duk wata, kuma kana ganin mutane alkhairi, ya sai mu wancan mota, ya sai mu wancan gida, ya sai mu ya kai wannan maka, ya yi kaza, sai kai ta ƙauna. Haka kiga mai magana ka ce Alhaji kada amince da mu. Ce wani me yake so? Ya ce wallahi gidan haya nake, shekara ta 20 cikin gidan hayan nan, kuma ga ban da halin abin a taimaka. Ka ƙauna ce kai ga abin da yana da iko akai, wannan babu laifi. An fahimta ko? Kada mutum ya ce a an ce shi kenan ba a ƙauna. A irin wannan ga abin da mutum rayayye halartacce dan uwanka mutum kana ya ƙauna wannan gare dan abin da ke da iko akan shi ne. To mun ji maganar raja'i, sai abu na gaba shine at-tawakkul. Qala rahimahullah, malamin littafi Allah ji kane ya ce wa dalilu tawakkul, dalilin cewa tawakkuli dogaro ga Allah yana da cikin ibada, cewa da Allah ya wa ala Allah fatawakkalu, ga Allah ku dogara ga Allah, ay fatawakkalu ala Allah, ku dogara ga Allah in kuntum mu'minin, in ku masu imani ne. Da cewa da Allah ya wa man yatawakkal ala Allah, Allah ce duk wanda ya dogara gare shi fa huwa hasbu, to ya isan mai. In dai ka dogara ga Allah to Allah ya ishe ka. Qawluhu wa dalilu tawakkul, cewa da yayi shi malam dalilin tawakkuli, ai ad-dalilu ala anna tawakkula ala Allah ibada, dalili akan cewa dogara ga Allah ibada ne, ai anna Allah amara bit tawakkul, Allah shi ya umarni da cewa a dogara gare, fasarfuhu li ghairi la yajuz, saboda haka tunda Allah ya ce a dogara gare shi kadai, ka juyar da dogara nan ga wani Allah to bai halatta, domin haka shirka ne. Fa naw'ul awwal at-tawakkulu ala Allah wahda, shi tawakkuli ɗin nan nau'in sa na farko ka dogara ga Allah shi kadai. Wa huwa i'timadun wa tafwidun ila Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa i'timadu wa tafwidu al-amri ila Allah ta'ala, dogaro da mai da al'amari zuwa ga Allah shi kadai. Shi tawakkuli ibadatun qalbiyya, ibada ce ta zuciya. La yajuzu sarfuhu li ghairi Allah ta'ala, bai halatta juya da shi zuwa ga wani Allah. Kama annaka la yajuzu laka an tazul li ghairi Allah, kama yadda ka san sujuda ko ibada ce ga Allah, bai yiwa ka je kai sujuda ga wani Allah, to haka nan ba ka yin tawakkuli ga wani Allah. La yajuzu laka an tatawakkala ala ghairi Allah ta'ala ala ayyati halin min al-ahwal, bai halatta gare ka kai tawakkali ga wani Allah akan kowane hali, domin Allah ce wa ala Allah fatawakkalu, ga Allah ne kuke dogara in kuntum mu'minin, in ku masu imani ne. Wa qala ta'ala li rasulihi, Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam qul huwar Rahman, ka ga masu Allah shine mai rahama, amanna bihi, mun imani da shi, wa alaihi tawakkalna, kuma gare mun ka dogara, fasata'lamuna man huwa fi dhalalin mubin, da sannu za ku san wanda a cikin bata mafi bayyana. Wani waje kuma Allah ya ce ma annabi fatawakkal ala Allah, ya kai Muhammad ka dogara ga Allah, innaka ala alhaqqi mubin, lalle kai kana kan gaskiya bayyananna. Wani waje Allah ya ce fa idza azamta, in ka niyya to fatawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah, inna Allah yuhibbul mutawakkilin, Allah yana son masu dogaro gare shi. Malaka ce fa yajibu tawakkulu ala Allah wahda, ya zama wajibi a dogara ga Allah shi kadai, wal i'timadu alaihi, a dogara ga Allah, ma fi'il asbab al mashru'a, tare da aikata dalilai wanda shari'a ta yadda da su. Wal i'timadu ala asbab shirku, sannan ka dogara ga dalilai su kadai baka dogara ga Allah ba, shi ma shirka ne. Fi tauhid, a cikin tauhidin Allah. Wa tarkul asbab, sannan kuma su ka ce ka dogara ga Allah kawai kai kwance ka aikata komi, to shi ma suka ne a cikin tauhidi. Wa ma'ul asbabi an takuna asbaban naqasun fil aqli, sannan shahi su dalilan ka ce babu su, shi ma tawaya ne ga hankalinka. Dole sai ka haɗa wannan ababen guda biyu, ka dogara ga Allah kuma ka bi dalilai. Ma ya ce fa amal al asbab dalla alaihi nusus ma al i'timad ala Allah, domin aikata dalilai din wanda za ka dogara ga Allah ka aikata dalilai, to akwai ayoyi da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka yi bayani akan su. Hadisi ya inganta daga Umar dan Khattabi, Allah ya kara masa yadda, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitana. Umar dan Khattabi ya ce annabi ya ce da ku kuna dogara ga Allah, haƙiƙanin dogaro ga Allah, da ya azurta ku kamar yadda yake azurta tsuntsaye, da ya azurta ku kamar yadda yake azurta tsuntsaye. Ya Allah ke azurta tsuntsaye? Taghdu khimasan, gari zai waye cikin su ba su bai da komi, amma wata ruhu bitana, sai ga sun waye gari cikin su ya cika. Tsuntsu zamani ne ka bisa ice ciki ne ya cika. Kaga tsuntsu me yake yi? Tashi yake, za ka ga sun bazu wajen neman abinci, yana saboda ya ga abinci zai soko ya ɗauka. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuna dogaro ga Allah, har tsuntsu ya dogara ga Allah sai kuma ya ta nema. Kaga wannan hadisi me yake nuna mana? Ka dogara ga Allah, ka riko da lallai. Mana ta fi hadha alhadith dalilun ala anna at-tayra taghdu li talab ar-rizqi. Wannan hadisi yana bayyana mana cewa tsuntsaye suna wayo gari don neman arziki. Ma annahu qala haqqa tawakkuli, ta da shi annabi ya ce haƙiƙanin dogaro. Kaga ya ce haƙiƙanin dogaro kuma sun ka hita. Fa fa'alat al-asbab, tsuntsaye sun aikata dalilai na neman abinci, sun fita sun nema. Hadisi ya inganta, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce anna tadawi la yunafi tawakkul. Dan ka ne magani ba ka da lafiya, ka ne magani ka sha, bai kore dogaronka ga Allah. Ka san Allah ka ba da lafiya, ba maganin ba, shi dalili ne kawai. Dan da maganin ka ba da lafiya, za ka kaza yi ciwo matsananci, ka sha paracetamol sai ka warke. Sai wani ya ce ma wallahi kai naka ciwo kamar ya kwashe, ka ce ai sha paracetamol, sai ya sha shi kuma sai ya ki warkewa. Ayi a ce wani likita ce da miyan miyan ka bashi, a ce ai ga su ya sha kaza, ya ce sai ya sake rubuta wani magani. A sai a sha kan ya ƙi barin ciwo, sai a ce to sai suka ji an ce ayin da fare zuwa asibitin kaza, abin ya ƙarfi ne. Ka na Allah ka warkar wani. Wannan dalilai ne kawai, in ka bi dalili Allah ya gara ma sai ka warke. Ina fatan mun fahimta. To shine ya ce hadisi ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wato shan magani bai hana mutum ya bai kore tawakkulin ga Allah, kamar da hadisin Usama dan Sharik ya ce wani balaraben kauye ya ce ma Annabi, ya Rasulullah, shin ba kana magana akan dogaro ga Allah, to yanzu shikenan ba mu za sai mu kishin magani alana tadawa? Qala na'am. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ku sha maganin ku. Yace ya ku bayan Allah, ku sha maganin ku. Ya ibadallahi tadawu, ku biɗi magani. Fa inna Allah lam yadha da'an, ku sani Allah bai taba kawo ta cuta bayan ƙasa ba, illa wa dha'a lahu shifaan, sai Allah ya kawo maganinta. Aw dawa'an, illa da'an wahid, sai cuta guda ɗaya ba ta da magani. Yace duk cutar da a duniya da Allah ya kawo sai ya tare da maganinta ta saukowa. Yace sai cuta guda. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, wa ma huwa, wace cuta ce wadda ta ba ta da magani? Qala al-haramu, tsuha. Tsuha bai da magani. Duk wanda za a talabuna a talabuna, ina an riga an kai ƙarshe, bai da magani. In ji bakin da bai ƙarya. Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ibn al-Qayyim, Allah ya ji kansa, ɗalibin Sheikhul Islam ɗan Taymiyyah, bayan ya kawo wannan magana ya ce balla tatimmu haqiqatut tauhidi, tauhidin ka bai zama cikakke haƙiƙanin tauhidi illa bi mubasharatil asbabi, sai ka yi mubashara na dalilai, sai ka bi dalilai allati nasabaha Allah ta'ala, wadda Allah ya aza, muqtadiyatan li musabbibatiha, mai hukuntawa ga dalilanta, qadaran wa shar'a, ga qaddara da kuma shari'a. Wala budda ma'a hadha al-i'timad min mubasharatil asbab, duk da ka dogara ga Allah sai ka rungume dalilai. Wa illa kana mu'attalan lil hikma, in baka yaka ba to ka wato ka zubar da hikimar da Allah ya sanya wa shari'a, kuma ka zubar da shari'a. Fala yaj'al al-'abdu ajizahu tawakkulan wala tawakkuluhu ajizan, kada bawa ya sanya gajiyawa ta ya zama do ya ce tawakkulu ne, ko kuma ya sa tawakkuli ne ya zama gajiya gare. Dole sai ka hada. Fa tawakkul, dogaro ga Allah, la yunafi al-qiyam bil asbab, biya ka tashi ka nema. Bal la yasihu tawakkul illa ma al-qiyam biha, tawakkalin ma bai inganta sai ka tashi tsaye ka nema. Wa illa, in ko mutum yayi kwance ya dogara ga Allah, fa huwa batala, wannan ragwanci annan. Wa tawakkulun fasid, tawakkuli ne batacce, shi ake ce ma tawakkuli. Tawakkulin ga Allah haƙiƙa to kai ta ka nema.
Annabi sallallahu alaihi wasallam kansa ya ce waja'ala rizqi tahta dhilli rumhi. Annabi ya ce Allah ya sanya arziki na ƙarƙashin inuwan mashi na. Inji Annabi. Yace Allah ya sanya arziki na ƙarƙashin inuwan mashi. Kaga inuwan mashi ne shi ya zama dalili na samun arziki ne. Dan ana hita yaƙi, Annabi in wanda mashi ne a kashe arna a kwaso ganima. Ganima nan aka kwaso ga arziki ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina fata mun fahimta. Wa bi hadha ta'lam annahu la budda min fi'l al-asbab ma tahqiq at-tawakkul ala Allah. Wannan hadisi da Annabi ya faɗa cewa ya sanya arziki ne ƙarƙashin inuwan mashi ne, yana nuna mana cewa dole sai mutum ya bi da dalilai sannan tare tabbatar da tawakkali ga Allah, kamar da ya zo a cikin tabbatar da tauhidi da kuma dogaro ga Allah akwai lada mai girma. Hadisi ya inganta na mutum 70,000 wanda za su shiga aljanna. Mutum 70,000 za su shige aljanna ba hisabi, ba azaba. Annabi ya faɗe su. Yace cikin su waɗanda ba su bi dan magani. Ba su bi dan magani. In ya ji rashin laya zai ta zama bai sha magani ba. Ga kuma annabi ya ce a sha magani. To su waɗanga saboda wato imanin su da Allah su ba ko magani ba su buƙata. Ya da ciwon ya raɗaɗi ne ya gaje ya bari. Annabi ya ce la yastarqun, ba su neman ruqiyya. Wala yatatayyarun, ba su ɗauyi tatayyuri, ba musu abu su ce a ai wani ne kaza, ba su wannan. Wala yaktawun ala rabb, wala yaktawun, sannan ba su yin lalas. Can da ai mutum bai da rahiya ana mashi lalas da wuta sai ya warke, to ba su wannan. Wa ala rabbihim yatawakkalun, sun dogara ne ga Allah. Su ba shan magani. An fahimta ko? Annabi ya faɗi wannan. Annau Thani, nau'i na biyu, wa huwa tawakkulu ala al-makhluq, dogara ga abokin halitta. Fi ma la yaqdiru alaihi illa Allahu al-khaliq, kamar dai da ya faru ga rija'i, ga abin da ba mai iya abin sai Allah, idan gare ka dogara. Ka tawakkulu ala al-amwat, kamar mutum ya dogara ga matattu. Fi tafrijil kurbat, ya ce ga kabari, ya ce ya shehu wani ka kure min bakin ciki, wani ya shimka min bakin ciki, wani ya man kaza, ina cikin damuwa, ya kai wali wani, ya kai wani ne kai man kaza. Wata yasirin arzak, ko kuma ya kawo kasuwanci duk yayi faɗuwa ya kai, ya ce gurfa ne kabari kama Shehu a kama muna, wali wani a kama muna. To wannan shirka ce. Dan bai iya maka arziki, bai ɗebe ma bakin ciki, dan Allah ka yin wannan. Wannan gona ce ta Allah, no go area ce, Allah ɗaya ka yin wannan. To in ka je ga wani kayan shirka, kuma shirkan nan babba wanda ka yi ta da kai musulunci. Domin Allah ya ce cikin abin da kafirai ke cewa inna ma ta'buduna min dunillahi awthan, Allah ya ce kai ba kowa ne ku bauta ba kowa ba Allah face gumaka. Ba dole sai gunkin wani aka kira, duk wanda ka je kan ma ibada tawakkuli ibada ne, to gumaka ne. Wa takhluquna ifka, kuna kirkira ƙarya. Innal ladhina ta'buduna min dunillahi, wa inna kuke bauta ma wanda ba Allah ba, tawakkuli ibada ce. In kai shiga wani to kai ibada kenan ga wani Allah. La yamlikuna lakum rizqan, ba su iya mallaka arziki gare ku. Fabtagu inda Allah rizqa, ku nemi arziki wurin Allah. Kaga da wannan iya wani arziki sai Allah ce fabtagu inda fulanin rizqa, amma sai ce inda Allah, dan shi da shi. To kai ka ce ai ma arziki. Wa abuduhu, ku bauta ma Allah bauta ta gaskiya, washkuru lahu, ku gode ma Allah, ilaihi turja'un, kuma gare shi za a kuma da ku. Shine ce wa kama yuzkaru an ba'dihim, ya ce kamar yadda ake ba da bayani akan wasu mabannata wanda daga cikin su, annahu sallal fajr, ya je ya salla asuba, thumma jalasa yadhkuru Allah, sai ya zauna cikin masallaci yana ta ambaton Allah ila tulu'i shamsi, har rana ta bullu. Falamma tala'at ash-shamsu, yayin da rana ta bullu, iltafata ila jihati qabrin, sai ya koma wani kabari da a cikin masallaci, dama masallaci na yan bid'a, yu'azzimuhu, zuwa kabarin nan da yana girma wannan kabarin, ba'idan anhu, kabarin na nesa gare wa. Qala, sai ce rizqi alayka al-yawm, ya kai kabarin ga, ko ya kai wanda a cikin kabarin ga, arziki na yau yana gare ka, ya sahiba ɗanɗa, ya kai ma abuci ɗanɗa. Wani wali ne can a ɗanɗa cikin ƙasar Misra, da ya ibada ga Allah mai ibada, ya ta ambaton Allah, amma da ya gama sai ƙarshe sai ruguza ibada, sai je ga kabari ya ce arziki na yau to yana gare ka, ya kai wali da a cikin kabari. Fa hadha alqa'il malati, wannan magana da ya ashraka, ya shirka. Walau sallal fajr, sallata bata amfane shi ba. Wa hafaza ala salat, ko da ko ya tsara sallolin da ba su amfane shi ba, li'annahu tawakkala ala ghairillah, saboda ya dogara ga wani Allah. Min al-amwat, cikin matatu, wa dhalika shirkun akbar, wannan ita ake ce ma shirka mafi girma. Allah ya kare mu.
An-naw'u thalith, nau'i na uku kuma wanda za mu rufe karatu da shi, shine at-tawakkul ala al-makhluq fi ma yaqdiru alayh. Ka dogara ga mutum ga abin da yana da iko akai ne. Wa hadha la yajuz, wannan ma bai halatta. Ka dogara ga mutum ga abin da yana da iko akai ne. Kun ga raja'i ayi da ka dogara ga mutum ga abin ka yi ƙauna ga mutum ga abin da yana iko akai, to amma dogaro gare ko yana da iko akai ne, to bai halatta ba. Wani baka zuwa ka bi kuɗi ka yi kasuwanci ka samu gida, ce wallahi a tuna ga Alhaji wani a gare ni dogara, to bai halatta ba. Ai haka Alhaji yana da iko akai ne, in gida 100 ne yana iya sayan su, amma ba a daka dogara gare shi ba. Li'annahu min ash-shirk al-asghar, wannan ita ake ce shirka karama, dogara akan abokin halitta kaga abin da yake da iko akai ne. Fala yajuzu tawakkulu illa ala Allah wahda, bai halatta a dogara kowa sai ga Allah shi kadai. Walau kana al-makhluq yaqdiru alayhi, koda ko wannan yana da iko akan abun. Wani hadha qala ahli al-ilm, saboda wannan ne malamai suka ce la yajuzu lil insani an yaqul, bai halatta ga mutum ya ce tawakkaltu ala Allah thumma alayka, na dogara ga Allah sannan na dogara gare ka, bai halatta. Baka cewa na dogara ga Allah sannan na dogara gare ka, ba a cewa haka nan. Muna wannan kure da yawa cikin Hausan mu, wani gare ka ga Allah na dogara sannan na dogara gare ka, a ka dogara ga Allah shi kadai, shi zai mama hita. Dan Allah ya so abin yayi zai sa shi yayi mada, ba sai ka dogara gare ba, a dogara kowa sai ga Allah. Bal yajibu an yaqul, ma ya ce abin da ya wajaba ka ce tawakkaltu ala Allah wahda, na dogara ga Allah shi kadai. Baina marrajawa, amma shi ƙauna ya juzu lau an yaqul arjullaha thumma arjuka, ina ƙauna Allah sannan ina kaunarka. Wa asta'idu billahi thumma bika, ina neman taimako ga Allah sannan ina neman taimako gare ka. Aw asta'idu billahi thumma bika, ina neman tsari ga Allah sannan ina neman tsari kai ma gare ka. Yajuz, wannan ya halatta. Amma tawakkuli la, bai halatta ba. Ba a dogaro ga kowa sai ga Allah. Ga duk wani abu da mutum yake da iko akai ne, wanda an rayayye mai iko akan abu, ya da an yadda ka ce ka dogara ka kana neman ƙauna ko kana neman, amma bana dogaro. Amma tawakkul fala yajuz, tawakkuli wannan bai halatta ba. Kas sujudi, kamar sujuda ce, fa inna ibadatu lillahi wahda. Bai yiwa ka ce ai sujuda gada na yi nama Allah san nama shehuwa ne, ko sujuda gada na yi nama Allah san nama babana ita. Ba ai ma kowa sujuda sai Allah. Ibada ce wadda take bace Allah shi kadai. Tawakkuli shi ma ibada ce wadda take bace Allah shi kadai. Fala yajuzu an tasjudu lillah wa tasjudu li ghairi, bai halatta ka yi sujuda ga Allah kace kuma ka sujuda ga wani. Fala yajuzu kadhalika an tatawakkala ala Allah wa tawakkala ala ghairi, bai halatta kace ka dogara ga Allah sannan ka dogara ga wani, ba a wannan. Allah ya samu gane. Allah ka ba mu ikon dogara gare ka. Allah ka ba mu ikon kaɗai ta kai kaɗai. Na ƙarshe bari mu iya, na ga akwai gaba guda, shine na huɗu, at-tawkil, ƙarƙashin tawakkuli ne, wakiltawa. Walaysa tawakkul, ba dogaro ba ne. Kana da dama ka wakilta wani. Wa huwa an tuwakkila shakhsan yaqdi laka al-haja, ka wakilta wani ya biya ma wata buƙata. Wa na wakilta ka ga matsalar kaza ta, ka wakilce ni, wannan ya halatta. Wa hadha amru mubah, malati wannan abu ne wanda an halatta. Taqulu lahu wakkaltuka fi qada'i hadhihi al-haja, wa ana kana wakilta ga biyan wannan buƙata. Aw wakkaltu al-amra ilayka ma atmal qalbi ala Allah, na wakkala wannan al'amari zuwa gare ka wane, tare cewa zuciyata ta dogara ga Allah shi kadai. Fatawakkulu min amal alqalbi lillahi wahda, domin shi tawakkuli aiki ne na zuciya kuma aiki ne wanda aka yi ma Allah shi kadai. Wa amma tawkil, amma shi ko wakiltawa, min amal aljawarih, aiki ne na gabbai, kana iya wakilta wani. Fatafatan li hada ma da ce ka kula da wannan. Tawakkuli daban, wakiltawa daban. Kada ka ce an ce a wakiltawa, a ana wakiltawa. Shi wakilta wani ga wani al'amari ya ce yayi ma kaza, wannan bai da laifi. Amma ka dogara ga Allah kawai ake dogara. Allah ya sa mu dace. Allah muna roƙonka abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladashi, inda muka kuskure Allah ka yafe mana. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.